'Yar tsintuwa, 'yar tsintuwa.
'Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kafi so a zuciyarka kai sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanta nasara to ba zai yi kuka ba.
Cikar wa'adi ne in na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne.
Ya na jikin shiru?
Ba komai.
Kamar ya ba komai? Ban fahimce ki ba.
Ita ma bara uba. Wai dama wannan zakaran gidan gonan bai ji gargaɗin da na yi masa ba? Shi ne ƙara dawowa gurin wannan yarinyar? To yau zan ce babarsa. Dama bai taɓa sanin halina ba, yau zan nuna mai ainihin halayyata. Dan ba yana sassara shi ba, Allah ya tsina albarka. Ran nuna masa yadda.
Yau kuma?
Na'am.
Yau miyan zogale Umma za mu sha a gida?
To ko in fasa?
A Umma, a'a, ina. Amma abban mu yana son miyan zogale, dan me za a bari aka bari ai yau ba kwanciyar hankali. Bari dai in taya ki. Umma, ki bar min yau. Yau ɗin nan yau ne zan yi wannan miya.
A'a, a'a Hamida, kin ga ki bar wannan aikin, ki shiga ki ƙarasa ki shashare min ɗaki, ni na ƙarasa abu.
A'a Umma, ƙila dai yau ba kya so dai in yi miya ba na zo ya ce na fi ki iyawa. Shi yasa ba kya so in yi.
Hamida kenan. Haba, yan nan. Ai komin lalacewar masa ta fi ƙashin shanu.
Umma kenan, har da Hausa aka min na wani.
Kin ga Hamida. Kin ga. Dan Allah Hamida, i sauri ki so mana manja. In sa san wannan maza mazaran Allah. Yawwa to. Kan dai abban naku ya shigo Allah ya da. To dan Allah Hamida, dan kafin ya zo dai so nake in ƙara aikin nan.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum assalam.
To.
Sanda zuwa malam.
Ki je kina tsakar gida.
Wallahi ina nan na tsinkan zogale. Sanda shigowa.
Yawwa kai, Allahu akbar. Kamar zogale nake gani.
Wallahi zogale ne na ce yau dai bari dai in ma malami yanzu zogalen nan.
Wallahi ko kin ga ko kamar kin san gobe Litinin zan azumi. Har da dabino na samo, gashi nan ki aje mani.
Malam kenan sarkin ibada.
Ban ji motsin yaran gidan nan ba.
Wallahi Hamida yanzu na aike ta ta siyo min manja, ita ko wannan tun safe ne ban sa ta a ido nan ba. Ka santa.
Allah ya shirya. Allah ya shirya. Amma Hamida ai tana da kulawa.
Kai, malam bar kawai. Ai yarinya Hamidan nan yar albarka.
Wato duk wanda zai mu'amala da Hamida a ransa sai ya je yana santa saboda kyawawan ɗabi'unta.
Allah ya mata albarka.
Sai dai wani abu da yake ta damuna sama da sati ɗaya. A raina ina jin kamar lokaci ya kusa zuwa da zamu rabu da Hamida.
Haba malam. Me ka wannan zancen in sassauta in son Hamida?
Wato sama da kwana 7 duk daren duniya sai ne mafarkin iyayen Hamida za su zo neman ta. Kuma kin san yarinyar nan ya tsintuwa ce.
Wa za ya share zubar hawayen yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai.
Ni ce mahaifiyar Hamida, kuma kai ne mahaifin Hamida.
Har abada kuwa.
Ni ba na so ana tuna min da wannan zancen saboda rashin Hamida zai kawo min babban matsala mana.
Kinga, sai fa mun koya wa son mu rabuwa da yaya. Ko iyayen Hamida sun zo ko ba su zo ba, wata rana aure zai raba mu.
Haka ne malam, na fi son aure ya raba mu da a ce yau na wayi gari Hamida ba ta tare da ni.
To yanzu ni dai ke ba kukan nan. Yaran nan suna iya faɗuwa yanzu su zo su tarar da ke suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke wa taɓa min ke? Wa taɓa min ke?
Faɗa kuka yi.
Wa za ya share zubar hawayen yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa.
Abba Umma, ashe da ma ba ku ne iyayena ba, ba ku ne kuka haife ni ba Umma. Ashe da ma ni tsintacciya ce. Umma, ina iyayena suke?
Hamida, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki.
Hamida, wannan kalmar da kika ji na faɗi suɓutul kalam ce. Ba ta a zuciyata. Amma tun da wannan abin ya fara hakkunan ki ya ji, to bai kamata ya zama sirri ba. Da gaske tsintakke muka yi, amma kuma mu ne iyayenki. Ina son ki sa wannan abin a ranki, kar ki ɗauka baki da iyaye, duk da tsintakke muka yi, mu ne iyayenki. Amma
Wonderful. Dama ashe Hamida ba 'yar gidan nan ba ce? 'Yar tsintuwa ce mara asali?
Kada in ƙara jin wannan kalmar a bakinki, kuma ya zama sirri. Mun ce ki ba mutane wuri.
Wallahi yau sai kin bar gidan nan tunda Allah ya tona asirinki. Sai kin bar mara gida wallahi ni a jinin jikina nake jin cewa ke ba ƴar uwata bace ba.
Wallahi Amira. Amira ki haƙuri. Malam, me yasa kai min haka? Me ya kawo wannan zancen?
Daga Allah ne bayinta bane ba. Yar tsintuwa soyayyarta ni ba za na bari ba. Yar tsintuwa daga Allah ne.
Sannu baba.
Alhaji nayi da kai a ɗauko ƴar tabarma ka ce a tsaya.
A'a baba ina.
Kunya ka nake ji in kana wannan raɓe-raɓen a gona. Ni ne ya kamata in riƙa wannan raɓe-raɓen a gunka Alhaji.
Baba kar ka manta ni fa sarkinka ne.
Yo, ai ita ce kyautatawar. Ai a duniya yanzu a wannan ƙadamin a wannan hali da ake ciki duk mahalukin da ya zo ya ce yana son ‘yarka zai riƙe, to kai ma ko ka riƙe shi hannu biyu.
Gaskiya ne.
Ita ce magana ta domin Allah.
Kar ka mance gidanku Allah ya wadata ka da irin dukiyar da duk yadda ka ce kana so, ko 'yar sarauta ko 'yar attajiri, ba tafi ƙarfinka ba. Kai Alhaji, ni ina ga ko ɗiyar sarkin daular Larabawa ka ce kana so, za a baka ita. Amma duka ka haƙura ka ce ɗiyar mai gadi kake so, mai gadi ma na gidanku. Ai ni ka karrama ni.
Baba, kar ka sake cewa kanka mai gadi. Ai a guri na ka wuce mai gadi ai.
Gaskiya ne. Na gode da wannan karamci da kan. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin baba. Baba, ina da wata matsala ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ta mece ce wannan matsala?
Game da mahaifina.
Subhanallah, wani abin ya same shi?
A kwana biyun nan yana yawan yin mafarke-mafarke. So tari ma da daddare in muna bacci sai mu ji yana ihu a ɗaki. To mun rasa me yake damunsa, kuma na yi na yi da shi mu je asibiti, ya nuna shi lafiyarsa ƙalau. In tambayi malamai ma, ai akwai mafarki kaza kaza. Na ce to kai ga ka, na san babba ne kai, ko wata ran maybe kuna maganganu da shi, ko ya taɓa gaya maka wata matsala da ke damunsa.
To tun da ka ce in tafi faɗi gaskiya, kuma banda abinka wannan ciwo ai ba na tafiya asibiti ba ne, ai ciwon mafarki ba ciwon asibiti ba ne. Batun sanin wani abu kuma ta ai ka ɗaure mana kai. Wallahi Alhaji, ban san wani abu ba. Tsakanina da mahaifinka shine idan mota ta yi ham, in tashi da gudu in buɗe ƙofa, in ta wuce in rufe. Bai taɓa wulaƙanta ni ba ko kuma ƙasƙanta ni. In na gaishe shi zai ansa, zai kuma daraja ni. Har tambayar yake ya iyalina. Ai kaga wannan shi ma ya ishe ni. Amma ni ban taɓa wuce minti 2 ko 3 da shi muna wata hira ba. In ka ga mun jima turar da zai bani albashi ne kafin biya na ya dawo hannunka. Tun daga da ka fara biya na kuma ni da shi sai dai mu gaisa lafiya lafiya lau.
Shikenan baba, tunda kai malami ne, muna so ka ringa yi mana roƙon Allah akan wannan lamarin ko za a samu sauƙi.
Gaskiya ne. To insha Allah zan taya ka da addu'a. Zan yi iya bakin ƙoƙarina, bakin yina. Amma kai ma zan baka shawara biyu. Sirrin miji yana hannun mai ɗakin shi. Kai ƙoƙarin tambayar mahaifiyarka ko a baya ko kuma yanzu ya taɓa bata wani labarin abin da ke firgita shi. Sai na biyu, ita ce addu'ar da ka ce in maka. Shi Allah ta'ala da kake gani yana jin kowane irin yare. Kai ma in ka sanya gwiwoyinka a ƙasa kai sujuda, kai addu'a da ikilasi, ka sa yaƙini, Allah zai amshi addu'arka. Ne maka wannan tabbaci. Da yawa yawan mutane, ba cewa zan yi suna kuskure ba, amma dai ganda ce take sa su tafi gun malamai ko bokaye ko 'yan bori. Kai ma akan kowace irin matsala in ka tunkari Ubangijinka, Allah zai maka maganinta.
Shikenan, na gode baba.
Allah ya maka albarka.
Na gode, Allah ya saka.
Allah ya maka albarka.
Bari in je.
To insha Allah. To bari ko ruwa a kawo ma.
A ba komai baba.
Ko?
Ba komai.
Turan kai dai na fa gode. Allah ya saka da alheri.
Na gode. Yawa.
Na gode.
So ya taɓa mini raina, ya rufe min idona, ya saka ni hawaye, wa za ya yo sharewa? Sabon da na yi da ƙauna, gashi ta bi jinina, ta yi tsaro a jikina, bayan da zan yi gujewa. Karku raba muku bar ma tare, rashin hakan zai sa ni na zare, ni addu'a Allahu ya kare, ni ku bar ni da wanda nake so.
Na san duk wani munafurce munafurce da kike yi a cikin gidan nan, Hamida. Daga ganin wannan aikin na san ba Umma ce ta sake ba.
Haba Amira, yanzu aikin ladan gyaran gidan har sai Umma ta samu? Ko wannan bai kamata ki zo ki yi ba? Dan na yi kuma sai ya zama matsala. Me yasa ke ko mene bana burge ki ne?
Ai Hamida, ba abin da zaki a cikin gidan nan ya burge ni. Babu shi.
Haba Amira, wai me yasa abubuwan da zaki ga wata tamin ki kare min amma ki kike yi min shi?
Hamida kenan. Ai ni duk wata hanya da za a tsangwame ki a ci miki mutunci, wallahi shi na fi so. Na fi kowa son shi wallahi.
To Allah ya kyau.
Hamida, albishirinki. Tun da na buɗe ido na arba da ke a cikin wannan gidan, na tsane ki kwata-kwata Hamida, kuma ba zan taɓa son ki ba har duniya ta naɗe.
‘Yar tsintuwa an haƙa wata samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa.
Hamida.
Zuciya da dangin jikin kwai yawan mantuwa.
Amma ke ku Hamida, me yake damun ki haka naga kin fito gaba ɗaya jikin ki yayi sanyi? Ba haka na saba ganin ki ba.
Suraj kenan. Ina cikin damuwa. Damuwa kuma wacce ba zan iya faɗa ba. Wadda kai ma hakan yasa ba zan iya gaya maka ba.
To wace irin matsala ce Hamida, ki gaya min mana. Ni dai fata na kawai maganar ta kasance alkhairi ce.
Suraj, ina ƙaunar ka, ina son ka. A halin yanzu zuciyata ta kamu da ƙaunar ka sosai. Kuma sannan bana tsammanin idan na rasa ka zan iya rayuwa.
Hamida, duka na yadda, amma ina son ki gaya min me matsalar ki, me damu ki, ki sanar da ni dan Allah.
Suraj, mutanen da suka garkuwa da mahaifina sun yi min barazana akan cewa in rabu da kai. Idan ba haka ba, rayuwarmu tana cikin haɗari. Wanda kuma Allah ya sa min tsananin ƙaunar mahaifina, wanda bana so in rabu da shi, kamar yadda shi ma baya so ya rabu da ni. Saboda haka Suraj, ina so ka yi haƙuri.
Ban gane me kike nufi ba Hamida. Kina nufin na rabu da ke? Hamida, ki bar wannan maganar. Ina miki wani zarrababban so. Ba za ki san irin san da nake miki ba, amma ina mutuwar san ki. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Zan sa hukuma a cikin lamarin nan. In Allah ya yarda ba za su yi nasara ba. Ki kwantar da hankalinki.
Suraj, I promise to be with you and make you happy forever. Suraj, ina son ka.
Na ji daɗi Hamida, kuma na gode. Ki kwantar da hankalinki, ina son mu ci gaba da kasancewa a cikin farin ciki. Bari in je, ina da abubuwa. Na gode.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Kuma ina yini?
Lafiya lau.
Ana kiran Hamida a waje.
In ji waye?
Wani ne.
Umma, ni ba ni da wani wanda zai zo wurina ba, me da wani zai zo wurina ba. Suraj ne kuma ya zo ya tafi tun ɗazu.
To, Hamida, kika sani ko shine ya dawo? To shikenan, ko ma waye ki je ki duba ki gani.
Ka je ka ce mai ina zuwa. Suraj.
Hamida.
Ka kuma dawo?
Wallahi kin ga na dawo ko?
Na ga ka dawo lafiya?
Wallahi na ɗan yi wata mantuwa ne.
Mantuwa kuma?
Wallahi hakika kiɗin ta daban ce. Don haka ina son gaskiya ya kasance marayu da ke cikin farin ciki. Ina son ki sosai yadda ba kya tsammani.
Da farko dai tun kan wani tunaninka ya ƙare. Ba ni da wani wanda ya fi ka a yanzu. Suraj, a baya ina tausaya mawa duk wanda naga ya faɗa cikin soyayya. Sosai a yanzu kuma gashi ni ce a cikin wannan soyayya. Kuma ina tausayawa kaina sosai. Amma kuma wani fuska in na kalle shi sai in ga ba tausayi ba ne. Sai in ga san naka ne yasa har ya kawo haka. Suraj, ina son ka, kuma duk wanda ya ƙoƙarin zai raba ni da kai tabbas zai ga fushina, kuma sannan akwai tashin hankali.
Gaskiya ne. Na gode da wannan kalamai naki.
Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Dama haka aka saba, yar tsintuwa. San soyayya da wanda yake da asali, saboda ke ma a kina da asali. To daɗin abin ni dai an san asali na.
Amma Abira, me yasa kike irin wannan ne?
Dakata, ni ba da kai nake magana ta ba.
Yar tsintuwa,